Da aka kai ni SIB, na ƙarshe warning ɗin da aka min shine sun ce in har aka ƙara kawo ƙara na, za a yi dismiss ɗina, saboda ana yawan kai ƙarar. To yanzu in aka ƙara kawo, this is the last warning, I will be dismissed. So shine da na duba, yanzu ina da zaɓi biyu: ko na bar aikin soja na ci gaba da da'awa, kuma in daina da'awa in yi aikin soja. I have no any option that two option. Na rubuta voluntary, sannan kuma suna na ya fito a magazine. Ba zan taɓa manta ba, a hannuna, ina duty na bata kalmar shahada.
Bindiga Ta karɓa.
Yanzu da nake maka magana, wani musulmi ne ya aure ta, yanzu haka soja ce, ta yi aure, 'ya'yanta biyu, muka canja mata suna, muka sa mata Khadija. Sunana Adamu Ashaka, sannan kuma ni ɗalibi ne daga cikin ɗaliban Malam Sheikh Usaini Mabera wanda suke da'awa ta comparative religions.
Duk da cewa Malam Adamu ba bako ba ne a kafafen sada zumunta irin wanda ake kasance da mu a wannan wuri, amma kafin mu shiga da'awa, ko za mu so mu ji takaitaccen tarihin ka, tun da shine karan farko da muka fara haɗuwa?
To, alhamdulillah, daga farko dai Malam Shazili, ni dan Ashaka ne, Ashaka Cement. Ana aka haife ni, an haife ni 22 February 1988. Sannan kuma na yi primary a wani makaranta a cikin Ashaka wanda ake kira Workers Village Primary School. Na yi secondary school kuma a cikin Gombe, Government Arabic College. Sannan bayan na gama secondary school kuma na yi diploma a Ramat Polytechnic Maiduguri. So sannan kuma wannan takarduna na Government Arabic College, da shi na yi amfani na shiga aikin soja. Da lokacin ma ina tsammanin kamar za a kai ni Imam Corps. So amma Allah cikin shi ya kai ni Signal Corps, ba Imam Corps ba. Saboda wannan makaranta da na Arabic, da shi na shiga gidan soja.
To, soja ma ka shiga, ko dai ka kira sallah ko kuma ka shiga gaba a bi ka baya, a haka aniyar da ka so ka shiga ke?
Eh, aniyan da na so na shiga, amma ya kai ni signal, wanda aikin signal shine communication, su ne masu kiran rediyo daga wani wuri zuwa wani wuri haka.
Kamar a ce PPRO unit ko kuma ɓangaren sadarwa.
Bangaren sadarwa, ƙwarai kuwa.
To, an daɗe yana aiki a rundunar sojin kuma ta ƙasa ce ko sama ko ina?
Eh, sojan ƙasa na yi aiki shekara 13, sannan na rubuta voluntary retirement saboda wayansu dalilai na bar aikin. Yanzu shekara na 2 da barin aikin soja.
Sa ce kana soja, me ya ja hankalinka kaga ka ajiye aiki ka koma harkar da'awa?
So gaskiya da'awar da ita ne dalilin da ya sa na bar aikin sojan, saboda ina ta fuskantar barazana kala-kala a aikin soja a game da ita da'awa din. Har ba zan manta ba, mun taɓa kai wani level da provost marshal, ina ce provost marshal da kamar a ce shugaba na military police, lokacin da muka samu wani matsala an kulle ni a underground, an kulle ni a underground.
A kurkuku ko cell na ƙarƙashin ƙasa?
That is underground prison na ƙarƙashin ƙasa, sojoji suna da shi a SIB. In aka ce SIB, wani waje ne military police masu sa jajayen hulan nan. SIB, that is Serious Investigation Bureau, shine SIB.
Inda ba sani ba sabo.
Ba sani ba sabo. So amma wannan sojoji kawai in ka ga civilian a wurin, dai in laifin da yana da alaka da gidan soja. So gaskiya an ta kai ƙara na akan abubuwa da yawa, especially yanayin karatun da muke na comparative. So an ta kai ƙara na ina zagin addinin Kirista. Ka san gidan soja ba sa so abun da zai kawo sabanin addini Ko rabuwan kai.
ko rabuwar kai.
So karatu na comparative kuma idan za ka yi, dole ka soki addinin Kirista. Ba zan kuwa gane ba.
Idan shi ma Kirista ne yake da ilimin, dole ya soki musulunci.
Dole ya soki musulunci, tunda ka ga yanzu a misali Qur'ani, akwai Qur'ani ya ce laqad kafara allazina qalu inna Allaha huwal masih ibn Maryam. Kaga wannan ayan Qur'ani, sun kafurta wa'inda suka ce Isa Almasihu Allah ne. Su kuma Kiristoci duka sun yi imani da Isa Allah ne. To yanzu ka karanta wannan ayan kace musu kafirai, to kaga a kuma Kiristocin nan yawanci kwamandodin mu ma Kiristoci ne, RSN ɗinmu a to kaga irin wannan za a kai karan, kuma su ba za su dubi abun ta fiskan Qur'ani ba ne faɗa, kawai za su dubi abun ta fiskan kana sukan addinin su.
Da kuma dokar gidan soja da dokar ƙasa.
Da kuma dokan gidan soja. Sannan kuma duk Kiristocin duniya sun yarda da Trinity. Trinity shine Allah uku cikin ɗaya. Allah Allah ne, Yesu Almasihu Allah ne, Ruhu mai tsarki Allah ne. Duk Kiristocin duniya sun yarda da wannan. So a Qur'ani kuma ya ce laqad kafara allazina qalu inna Allaha salisu salasa. Wayanda suka ce Allah uku ne ko suka yarda da Allah uku ne, wannan sun zama kafirai. To kaga yanzu idan zaka karatu na ƙofa, dole ka karanta ayan nan.
Idan ka karanta ayan nan, su kuma a wurin su kawai ka zagi addini su, kuma babu yanda za ka kare kanka. So gaskiya irin wayannan yana ɗaya daga cikin challenges da na ta fama a gidan soja. So at the end, ba zan manta ba, da aka kai ni SIB na ƙarshe, warning ɗin da aka min shine sun ce in har aka ƙara kawo ƙara na, za a yi dismiss ɗina, saboda ana yawan kai ƙarar. To yanzu in aka ƙara kawo, this is the last warning, I will be dismissed. So shine da na duba, yanzu ina da zaɓi biyu: ko na bar aikin soja na ci gaba da da'awa, ban san ko kana ganewa ba, ko kuma in daina da'awa in yi aikin soja. I have no any option that two option, ko aikin soja ko da'awa. Tunda kaga ya ce in aka ƙara kawo ƙara na zai soke, in kuma zan yi da'awa zan soki addinin Kirista.
Haka kai kuma in kai wannan da'awa sai an kai ƙararka.
In kai kuma za ka kai ƙaranka, tunda gidan soja ba kamar civil life bane, ba za ka yi abu a dake ka ko kawai za a caje ka. In abu mai za a yi kai ka court martial ka kare kanka. So duk irin wayannan abubuwan, kuma wannan abun is against the Armed Forces Act, ka gane ba? Law rule na gidan soja ya hana ka soki addinin wani, ka soki addinin wani ya hana, haramun ne. So in za ka yi karatu na comparative, dole ka soki addinin wani. So he na zauna na yi tunani, shekara na 10 wani abu a gidan soja, in na rubuta voluntary na bar aiki, zan na karban fansho, sannan kuma I will also be respected and be honored, ka gane, as ex so military personnel. Ina da ID card ina waye. Idan kuma aka yi dismiss ɗina, kaga wannan kuma ko yanzu ku a misali muna zai ai an kore Adamu Ashaka aikin soja. So wani babu ruwan shi da me kai fa aka kore ka, kawai zai maka ganin mutumin banza ne tunda ma an kore shi a gidan soja.
Haka in ka da harkar da'awan ma ba za ka wani
Ba za ka yi wani balo ba, tunda yanzu ba a koren din ba, wai suna kira na dismiss soja, wai ka gane ai. So gaskiya dai shi ne na tsaya na yi tunani mai kyau, na kira mahaifina da mahaifiyana tun da duk suna raye. Na ce musu to ga abunan da nake facing, amma na ce ina neman izini. Shi yasa gaskiya wato mahaifina kusan zan iya cewa ban taɓa zuwa da abu gaban shi kawai ya ce min a'a ba. Ina gaya masa cewa ni aikin ya yi, maganar da ya faɗa na farko ya ce Allah ya sa ka shefi alkhairi. Kuma ya tuna ran da na ce zan shiga aikin soja, ya ce Allah ya sa ka shefi alkhairi. So suka bani goyon baya, suka bani support, alhamdulillah. Na rubuta voluntary, sannan kuma suna na ya fito, na bar aikin soja. To yanzu bana aikin soja, kuma kamar yadda na gama ina karban fansho, ina komai a sai soja, alhamdulillah.
Wanda bai sani ba yau ya sani, Adamu Ashaka ya ajiye aikin soja ne saboda ya yada da'awa.
Wannan gaskiya, kwarai kuwa.
Lokacin da kana gidan soja da ake yawan kai ƙararka, ana samun cewa kana canza ko kuma akwai wanda suke karɓar addinin Musulunci ta hannunka ne ko makamancin haka?
Eh, zan iya cewa yarinyar da ta musulunta ta biyu a hannuna, tana a kanta ne muka fara samun wani matsala. Wata yarinya ana ce mata Timi, Timi Layo, Bayarbiya ce, yar Ibadan. Duk sojojinmu da suke tare da ni a Lagos sun san da wannan abun. Yarinya, irin karatu da muke na comparative, ba zan taɓa manta, mun tattauna da wata fastuwa, ta mace ce pastor, ana ce mata Ashebo. Mun tattauna da ita ya kai sau hudu. So garin tattaunawa ke ita wannan yarinya take ga nake kawo su ayoyi a Bible wanda yake nuna Yesu ba Allah ba ne, annabin Allah ne, bawan Allah ne, kuma Ƙur'ani ma ya faɗa. So ya je ta yi bincike akan ayoyin. Ba zan manta ba, ta je church ta yi wa faston su tambaya a game da wannan ayoyin. So har aka kai lokacin da faston su yake ce mata me yasa take masa tambaya, kamar ba ta yi imani ba ne, tana so ta yi challenging na allantakan Yesu Almasihu, me yake damunta?
Kuma imaninta a addinin nata.
Eh, ba ta yi imani, yake cewa ita gaskiya ba ta yi imani ba ne, ga abin da wani musulmi ya zo ya gaya mata, kuma wannan ayoyin fa a cikin Bible din mu suke, ya karanto su. Sannan kuma ni na duba na ga haka ne. Saboda haka yanzu kai ina so ka mini bayanin da zai gamsar da ni, tunda wannan ayoyin a cikin littafin mu suke. So fasto nan da ya kasa convincing ɗinta, ba zan taɓa manta ba, ina duty a wani waje ana ce masa Magazine, wallahi da bindiga a hannuna na ba yarinyar nan kalmar shahada. Ta zo ta same ta ce ita kawai za ta musulunta, ta gano abin da muke faɗa gaskiya ne. Ta zo ta samu fasto kaza, duk faston da ake ji da shi ta same shi, ta ce sun kasa mata bayanin da za su fahimta. Saboda magana na farko na ce mata duk babu ayan da aka ce Yesu Allah ne. Sannan kuma ta same su muna bauta wa Yesu. To na ce mata babu ayan da Bible ya ce Yesu Allah ne, kuma babu inda shi Yesu ya ce a bauta mar. Kaga abu biyu, ba a ce shi Allah bane, kuma shi bai ce a bauta mar ba. Ba zan ko kana gane ba. Sannan akwai wata aya a cikin Bible, Matthew chapter 7 verse 21. Muna yawan kawo ayoyi Kristoci ayoyin nan saboda ta yi kama da wata aya a cikin Suratul Ma'ida inda Allah ya ce iz qala Allahu ya Isa bin Maryama anta qulta lin nasi ittakhizuni wa ummi ilahaini min dunillah.
Ranar gobe kiyama Allah zai tambayi shi Isa, kai ka ce wa Kiristoci su riƙe ka da mahaifiyarka min dunillah, a matsayin abun bauta wanda ba Allah ba? To ƙala he shi Isa ya ce, subhanaka, tsarki ya tabbata a gare ka, ma yakunu li an aqula ma laysa li bi haqqin. Kaga shi Yesu Almasihu zai ce ba shi ya ce fa su bauta mar ba. So akwai irin ayan nan a Bible, sai na ƙara kawo mata Matthew chapter 7 verse 21, inda shi Yesu yake cewa, "Not everyone who say unto me, Lord, Lord, will enter the kingdom of God." Yace wayanda suke da jami'in Allah Allah, yace ba su za su shiga aljanna ba. Yace, "But those who do the will of God." Amma wayanda suka yi abun da Allah ya umarce su, yace su za su shiga aljanna. Yace on that day, a wancan ranar, wani rana? Ran tashin alkiyama. Yace many will come to me, mutane da za su zo gare ni, and say, "Lord, Lord," za su ce, ya Ubangiji, ya Ubangiji, we prophesy in your name, we cast out demons in your name, muna yin komai da sunanka, muna wa'azi da sunanka, muna cire aljanu da sunanka, we perform miracles, signs and wonders in your name. He Yesu ya ce, "I will confess unto them," he in gaya musu, "Depart from me, ku bar wurina, ku bar gabana, ban san ku ba, you who worship me for nothing, ku da kuka bauta min a banza, ba ni na sa ku ku bauta min ba. Matthew chapter 7 verse 21. Wannan ayan fa tana cikin Bible. Hey, na tambaya yarinya, na ce, to yanzu ki duba, Yesu ya ce zai kori wa'yansu mutane wanda suke bauta mara duniya. Ƙur'ani ya faɗi haka. Kuma sannan a cikin Bible din babu inda shi Yesu ya ce a bauta masa. So wannan maganganu ya yi tasiri a zuciyar yarinyar nan. Ta je tana mai fasto da suka kasa warware mata. Na ce duk duniya ba wanda yake bauta wa Yesu in ba Kiristoci ba. Yahudawa ba sa bauta mar, Musulmai ba sa bauta mar. Kuma Bible ya ce wa'inda suke bauta mar zai rejecting ɗinsu. Na ce saboda haka da ku Kiristoci ake, kuma Qur'ani ya tabbatar. So wani bar Allah fasto ya kasa warware mata, wallahi ta zo ta same a magazine, ba zan ta manta ba, a hannuna, ina duty na bata kalmar shahada.
Bindiga Ta karɓa.
Yanzu da nake maka magana, wani musulmi ne ya aure ta, yanzu haka soja ce, ta yi aure, 'ya'yanta biyu, muka canja mata suna, muka sa mata Khadija. Ba zan manta ba, last da na je Lagos suke cewa in taya ta da addu'a, ta yi ta yi mahaifiyarta ta musulunta, mahaifiyarta ta ki, kuma dama mahaifinta ya rasu. So wannan abun ya faru kusan 2021. So a lokacin kuma gaskiya rasin ɗinmu na bariki mu ba musulmi ba ne. So wannan abun yana ɗaya daga cikin abun da ya gaskiya da ya jawo min matsalar sosai.
Ita ce ta biyu kenan?
Eh, ita ce ta biyu.
Akwai ta farko?
Eh, akwai ta farko. To ita ta farko natan ban samu wani matsala ba, ana ce mata Comfort. Ita kuma a Agege ne muka yi program, ita ma kuma ta musulunta, soja ce. Amma dai ban samu matsala. Wannan abun ya faru a bariki da musuluntar da shiga. Ita kuma wannan soja ce, amma abun mun yi program a cikin gari ne haka, da yake yar Lagos ne, ana ce mata Comfort.
Amma dokar gidan soja ta hana wani ya da'awar domin ya ga ya ja wani addininsa? AMC Hausa, hasken al'umma.